وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
To waɗannan hukunce hukunce da ta aqidi ƙarin bayani gare su ba da hadhihi al-wasaya al-hakima allati amara Allah biha ibadahu wa nahahum an irtiqad al-babiha fa qala wa waɗannan abubuwan da an ka haramta da abin da an ka halatta, wato ga ƙarin bayani. Wa anna hadha sirati, wato jin waɗannan abubuwa kamar yadda an ka ce a bar waɗanda an ka hana a yi waɗanda an ka ce, to wannan shine hanya ta mustaqim wadda tsaye sosai. Kun gane ko? Hada allazi awsaytukum bihi aw jami'u ma fi sura, ko duk abin da cikin sura nan ne isbatu tauhid, na tabbatar da tauhidi da annabci da bayanin shari'a, wannan shi hanya ta mustaqima, hanya tsaye sosai. Fattabi'uhu, ku bi shi a cikin musulmi, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi na daban, a turqan mukhalifa, hanyoyi wanda sun ka saba ma abin da an ka faɗa. Fa tafarraqa bikum, in kun bi wasu hanyoyi ba su rarraba da ku, kowa ya samu da hanya, kowa da sai sa. Fa tafarraqa bikum an sabili, daga hanyar Ubangiji ta ƙwarai, ai dai ne kawai zai raba, za ku faɗa in kun bi wasu abubuwa kun bi son zuciya, zai raba ku daga hanyar Allah ta ƙwarai, wato addinin na ƙwarai, wa huwa al-islam. روى الدارقطني، دار قطني يروي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا، وترانا النبي يزاني tsaye sosai kamar hanya. ثم قال sai هذا سبيل الله, wannan shi hanya Allah, wanda zai tsaye zai tafi inda za shi, kamar hanyar mota zuwa Zaria. ثم خط حدودا, sannan wasu hanyoyi an yamini dama wa hududan kuma wasu hagu wa hududan an shimalihi. ثم قال: هذه سبل على كل سبيل منها شيطان, waɗannan hanyoyi da suka karkace hanyoyi ne, wata ko ta hanya akwai shaitan tsaye a kai yana kira mutane ku zo nan, ku zo nan. Yad'una ila su shaytanu suna kira mutane biyo nan, biyo nan. Za ka gane ya karkatar da kai zuwa Jos ko zuwa abin nan, zuwa Lagos, ina ba ka yi. ثم قرأ هذه الآية، يا karanta wannan aya. Wa hadhihi subul, waɗannan hanyoyi da an ka ambata, fa ummu yahudiyya, sun ga yahudanci don sun rarraba kashi kashi, wal majusiyya, haka nan majusawa za ka riƙe ko waɗanne da nasu gunki daban-daban, ko ba haka ba? Wannan saraniya Christianity, ko yanzu nan cikin Kaduna kace ka kida ya ta ce ko da abin nan aqida daban-daban. Wa sa'ir ahli millah, sauran duk masu aqidodi duka sun rarraba. Wa ahlul bid'ah, da mutanen bid'o'i su ɗan ɗariƙoƙi, wa ahlul dalalat, da mutanen ɓace-ɓace, min ahlul ahwa, na son zuciya, wa wasu da waɗanda yake sun zan daban fil furu'i da furu'a, a ce ga abin da an kace, ce a mu kuma ga haida mun kace, wa gairi zalika, da wani wannan, min ahli ta'ammul, ga masu tsanantawa fil jadal, da jayayya, ila hawl, da kutsawa fil kalmat, cikin kalmomi. Wa hadhihi kulluha qurdatun lizalal, dukan su wato hanya ce ta mutum ya taka ya turbi sai dan iya ɗauke shi. Wa madinatu lisu'il mutaqad, kuma wato wurin zato ne ga abin nan aqida. Qala hu Ibn Atiya, wannan Ibn Atiya ya faɗi wannan magana. Zalikum wasakum bihi, wannan fa shine ubangijin sai ya umarce ku da shi, la'allakum tattaquna, ko za ku ji tsoro. Yayi takararin shi ala sabilit tawhidi. ولما كان صراط المستقيم هو الجامع للتكلف, lokacin da shi hanya wanda aka yi ya san musulunci ita ta tara abubuwan da an Allah ya haɓa mutum, wa amara ta'ala bi tibai, kuma Allah ya ce a hadisi, wa naha an subul sayya, kuma ya hana hanyoyi waɗanda sun bambanta sun amuragu. Fa sama zalika bi taqwa allati hiya ittiqa'un nar, yake fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ko kuma abin zalika wa zaku bi la'allakum tattaqun. Kun gane ko? In man ittaba siratahu, duk wanda ya bi hanyar Allah, naja, ya tsira, annajatul abadiyya, tsira ta har abada, wa hasala ala sa'adati sarmadiyya, kuma ya tabbata bisa ga arziki na har abada.
صدق الله العظيم. الحمد لله.
To wa salam.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Kullum Tauhidi iri biyu ne, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya. Tauhidul rububiyya shine sifofin Ubangiji na zatin sa, waɗanda ya nuna shi mai ikon aiki ne, wujudu, qidamu, baqa'u, mukhalifa, qiyam bin nafs, wahdaniyya, samu, basar, kalamu, kaunuhu sami'an wa basiran wa mutakalliman, ko qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan mutakalliman. Waɗannan duka sifofi ne na abin na zatin Ubangiji. Da an kwana ana karatun su, ba mai ganin an taɓa al'adar su, saboda haka ba a faɗa. To ba su ake ƙoƙarin karantarwa ga addini ba. In an faɗe su don a nuna kenan Ubangiji shi ya cancanta da sifa ta uluhiyya. Uluhiyya ba mai doka, ba mai bayarwa, ba mai amsewa sai Allah. Saboda haka shi ɗaya ake bauta ma. Duk abin da za a ce wannan ibada ce, ko ta magana ce, ko ta aqida ce, ko kuma ta aiki ce, duka Allah ɗaya ake ba wa wani. To sanin wannan shi ake cewa tauhidul uluhiyya, shine kalmar shahada ke karantarwa, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba abin bautawa sai Allah. Bautan nan kuma ba yadda kake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzon sa ya nuna mana yadda ake bauta masa, shine Muhammadu Rasulullah. Ko kun gane bambanci? Ba kun kwana kuna abin nan wujudu kidamu wa kaunuhu aliman wa sami'an wa duk wato abin da ba ku komi ba. Tauhidul rububiyya bai hana bori. Kuma bayyana ta'ala, bayan abin da ya gabata, an bayyana ta'ala ana hada tausiya a kadima, wato wannan wasiya jirgi ba an yi wasakun ba, wato kadima ce, lam yazal yatawafaha kullu ummatin ala lisan nabiyha, wato tun azal, wato abin nan Allah na yin wannan wasiya zuwa ga mutane ta hannun abin nan bakunan annabawan su. Waj'aluha kitaban kama fi hiya, wato ya zan sai ta littafi kamar yadda take, munazzalatan lakum, wanda an ka saukar mu, kama hiya munazzalatan lakum, kamar yadda an ka saukar da ita gare ku, ayyuhal mukallafun, ya ku abin nan mukallafai na wannan al'umma. Abin da an mukallaf wanda an ka azama aiki, ba a aza mutum aiki sai ya balaga, yana da hankali. Kun gane? To shi ne yake kuma aka yi na Musa kitaba, wato don a nuna kenan wannan tausiya wato ba ga musulunci ɗaya ta zo ba, ko abin da Yahudawa da sauran masu addini duka na in dai na samawi ne akwai irin wannan tausiya. Wato mun ba Musa littafi, wa sammaynahu Taurat, mun ka sunan littafin Taurat. Kuma wa thumma litartib al-akhbari, domin in ya zan tauhidin gaskiya ne, Taurat suna da Qur'ani. Tamaman allazi akhar, mun ka abin mun ka ba Musa littafi wanda da suna Taurat, wanda yake mai cikakken ni'ima. Alallazi ahsan an wato bisa ga abin nan, tamaman alallazi ahsan, wato mai cikakken ni'ima ga wanda yayi abin nan ya kyautata tsayuwa ga hukuncin Allah bil qiyam bihi wa tafsilan, sannan kuma ya zan bayani cikakke da kulli shay'in, ga komai yuhtaju ilayhi, wanda ake buƙata gare shi din na addini. Wato akwai bayanin komai da bayanin abin da ake buƙata na addini cikin Taurat. Wa hudan, kuma an sanya shi shiriya, wa rahmatan lil alamin, wa rahmatan, kuma an sanya shi rahma, la'allahum, kila mabiya Musa su ne bani Isra'ila, bi liqa'i rabbihim, wato tsammanin suna yin imani wato ga gamuwa da ubangijin su ga tashin kiyama. Kun gane ko? Wa qaddama alaihim muhasiba an sa la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, la'allahum yu'minuna bi liqa'i rabbihim. To ci gaba. Wa hadha
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
To wa hadha alquran, sannan shi wannan Qur'ani wato nau'in Taurat ne, wato duk Allah ya saukar da su da bai bayyana abin hukunce hukunce waɗanda an wajibai akan mutane ko waɗanda an hana. An anzalnahu mubarakan, Allah ya mun saukar da shi mai yawan albarka, kasirin mai yawan albarka, duniyan wa ukhra, amfanin sa da duniya da lahira. Ai yazidu ala tawrat, ya ƙaru akan Taurat bil barakati, domin abin da albarka wato amfani. In an ce yaro ne mai albarka, ma'ana shi yana mai amfani, ko mutum ne mai albarka yana amfani mutane. Kun gane? Fattabi'uhu ya ayyuhal mukallafun, ya ku ba ma abin nan masu hankali ko Da an ka azama aiki musulmi, wato ku bi shi bil amali bima fi, ku aiki da abin da cikin Qur'ani nan. Wattaqu bihi kufra, ku kare kanku daga kafirci da shi, wal ma'asi, kuma ku kare kanku daga zanubai abin saboda bin Qur'ani. La'allakum turhamun, ko za a yani tausayin ku. Kun gane ko? To anzalnahu Allah ta qulu.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Wannan Qur'ani Allah ya ce mun saukar da shi Allah ta kulu don kada ku ce ranar lahira a so za a yi muku hisabi, ku ce don kada ku ce inna ma unzila kitabu ala ta'ifatayn min qablina, sai a'a, waɗanda aka gabanin mu Yahudu da Nasara an saukar musu littafi don haka sun kabi annabawa, mu ko ba saukar mana ba, don kada ku ce haka nan an saukar musu kan Qur'ani. Wa in kunna an dirasatihim lagafilin, kuma ku kada ku ce su an ka saukar mana littafi kuma karatun su ba mu sani ba, don ba mu iya harshe irin nasu ba. Wato mu abin nan mun shagala daga ba mu san karatun su ba, da adal ma'rifatina da abin ba mu san harshen su ba. Abin nan in la sabbi daga tana domin ba lugar mu bace. To don kada ku ce haka nan aka saukar da Qur'ani da lugar su. To ci gaba. Aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Ko kuma an saukar da wannan Qur'ani an taqulu don ko kada ku ce law anna unzila alaina kitab, da dai mu an saukar mana littafi kuma yadda an saukar mu waɗanda a gabanin mu, la kunna ahda da mun zan sun fi ta shiriwa ila da zuwa gaskiya li jawdati azhana, da nahan kullum ya hina don kar ku ce haka nan. To faqad ja'akum bayyinatun, to ga littafi ya zo muku wanda yake bayyananne, bayanun abyan mimma fi kutubihi, ga da littafi wanda yake bayani ga abin da ake cikin littafan su ya zo muku kuma da dukkan daga Ubangijin ku, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatu kuma rahama ne liman tabi'ahu ga wanda ya bi shi. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati Allah, wa sai zalunci, ai ba wanda ya zalunci bisa ga wanda ya karyata ayoyin Ubangiji, wa sai karyata waɗanda an ka sauka cikin Qur'ani, allazi huwa hudan, wanda yake shine rahmatun da rahama, fa arada an ya kawai kai da gare shi takabila lau don karyata shi, ba wanda yake zalunci sai dai ai daidai da shi. Wata dafa an sannan kuma ya karkatar da mutane da gare shi, ay fala azlamu man fa'ala zalik, ba wanda ya zalunci bisa ga wanda ya haka ne ya ki imani da shi kuma ya ƙoƙari ya hana mutane gane shi. Fa man'ul khairat fa mana al khairat an nafsi, ya hana abin nan ayyuka alheri ya kansa, wa man ittaba tariqa, kuma duk wanda ya bi shi kuma ƙoƙari ke karkatar da shi, wane ne ya zalunci bisa ga wannan? Sanajzil ladina yasdifuna an ayatina, duk waɗanda yake suna ƙoƙarin karkatar da mutane daga ayoyinmu, to za mu saka musu da mugunyar azaba wadda take tsanani, bima kanu yasdifun, don abin da sun kadan suna yi na karkatar da mutane. Kun gane ko? To Allah ya sauka.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Hal yanzuruna, ai ma yantazirul mukazzibun, masu ƙaryata wa Qur'ani ba su jiran komi illa an ya'tiyahumul mala'ika, fa sai suna jiran mala'iku su zo musu da azaba li qabli arwah, dan su karɓi rayukan su. Aw ya'ti rabbuka, ko ubangijin kai zo musu, wato al'amarin sai zo musu, aw ityanin ilahiyya, wato zakuwa ta wajen Ubangiji ba mu san yadda take ba, la na'rifu kayfiyata, ba mu san yadda zai zo musu ba.
Wa huwa aslamu min taqdiri ma lam yurid bihi ilmun. Duk abin da yake ba sai ga yadda yake ba, ka ce ban sani ba, Allah ya sani ya fi. Kun gane ko? Aw ya ce ba ko kuma ba su jiran komai sai suna jiran wato sashen ayoyin ubangijin sai zo musu, ai alama su wato alamomin Qur'ani addalatu ala sa'ati, wadanda yake suna nuna wa tashin kiyama. Yau ya ci babu ayatu rabbika, ranar da sashen ayoyin ubangijin ka masu nuni ga tashin kiyama ya zo. Mene da waɗannan ayoyi? Su ne rana ta fito daga yamma min magaribiha, bayan ta ɓace kuma ta koma ta gabas. Kama fi hadisi sahih, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, na cewa wato akwai lokacin da rana za ta fito bayan ta ɓace sai ta koma yowa gabas. La wato wannan radda irin wannan aya ta zo, la yanfa'u nafsan imanuha, wato in rai ta yi imani a ran nan ta yarda cewa abin da Allah ya aiko maka gaskiya ne, to wannan imani ba zai amfane ta ba. Lam takun amana min qabl, wanda yake ba ta yi imani gabanin wannan aya ta zo ba ta yi imani ba, to ran ko ta yi imani ba zai amfani ba. Kun gane ko? Ai kafiratun lam takun amana min qabl shamsi, rai kafira wanda yake ba ta yi imani gabanin fitowar rana daga yamma ba, to la tanfa'uha imanu ha ba da zalika, bayan rana ta fito daga yamma ta yo gabas, to ran nan ko ta yi imani, imanin ba zai amfani ba. Kamar mutum yana bai tashi imani lokacin da ajali ya sauko gare shi, ko kamar na Fir'auna, ko ya musulunta, mutum ba a karɓa. Aw nafsan mu'minatan atiyatan lam takun kasabat fi imaniha khaira, ko mu'mini musulmi ne yana da ɗan imani amma bai yi aikin ƙwarai ba, bai damu da yin sallah, bai damu da yin ayyuka na addini ba, sai radda rana ta fito daga yamma zuwa gabas ya ce a sai a ji haka yake, bari in tashi in ƙara, to ko yayi ba ya da lada. A to ai la tanfa'uha tawbatuha, wannan tuba na ga amfani, kamar suna hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Ruya an ruwaito an Safwan ibn Assal al-Muradi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake manzon Allah ya ce babu min qibal al-magharibi masiratu ardi, to akwai wata ƙofa wanda wajen yamma masiratu ardihi, aw qala yasiru ar-rakibu fi ardihi 40 sanatan, wato abin da aka fiyar faɗinsa, ko kuma wanda aka kan dabba, kamar mutum na akan doki ya hau yana kan daga wannan gabar wannan gefen ƙofa zuwa gefe guda, wato zai yi tafiya shi ɗan 40 suna shekara 40. Khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa samawati wal ardi, kuma Allah ya halitta wannan ƙofa tun rabbi ya halitta sammai da ƙasa. Maftuhan da tabbata buɗaɗɗa ce don wanda zai tuba ta shiga. La yughlaqu hatta tatlu'a shamsu min, ba a rufe wannan ƙofa ko ni laifin da mutum ya yi ya tuba ana karɓar tubar shi, za a karɓi tubar shi bisa wannan ƙofa, sai dai ranar da rana ta fito daga yamma ta yi gabas, ranar ko mutum ya tuba ba. Akhrajahu al-Tirmidhi daga yamma min al-gharb kenan.
Ranar ya fi kowane ƙofar gina.
Eh?
Kowane ƙofar gina ranar da
A'a, akwai ƙofa tana nan buɗe, ko da yake mutum ya yi laifi ya tuba za a karɓi tuba, amma ranar da rana ta fito daga yamma. To akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya da wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi kitab al-isa'a, ya ga cikin wani littafi da ake cewa kitab al-isa'a, wato na abin nan bayyana wa ayoyi fi ashrat as-sa'a, ma'ana ga abin da a ciki shi wannan littafi da ake cewa kitab al-isa'a. Min al-ashrat, akwai daga sharuɗa alamomin tashin kiyama al-izam masu girma, tulu'u shamsu, fitowar rana min magaribi har daga yammanta, wa khuruju dabbatil ardi, sannan da fitowar wata dabba ta ƙasa daga abin nan ana ce mata dabbatu salih. Wa hadani ayyuhuma sabaqa al-akhar, wa waɗannan ayoyi biyu da fitowar wannan dabba da fitowar rana daga gaba daga yamma, ko wanda ya fara zakuwa ala asalihi ko wato ayyuhuma sabaqa al-akhar ala asalihi, guda sai ta baya gare shi. Fa in tala'at ash-shamsu qabla an qabl, in ya ga rana ta fara fitowa, kharajat ad-dabbatu duha yawmiha, da wani shekare da safe sai dabba ta fito, aw qariban min zalika, ko kusa ga wannan. Wa in kharajat ad-dabbatu, in dabba ta fara fitowa qabl gabanin an fitowa rana, tala'at ash-shamsu min gobe sai rana ta abin nan ta fito daga yamma. Wato kowane ya kawo guda sai biyu, amma ba san wanda zai fara zakkuwa ba. Kulin tadru, wato Allah ya ce ka ce musu, kul ka ce musu in tadru, ku jiran ɗayan waɗannan al'amura.
Inna muntazirun, mu masu jira ne gare ku, masu jiran zalika wannan shi tahdidun ala haddi i'malu ma shi wato kuma ta yi abin da dama. Kun ga akwai tsoron kalma ce, kun gane ko? Wa zalika li'annahum la yantaziruna ma zikr, da ba su jiran wannan ayoyi da an ambata, ba su zo, ba su jira. Li inkarihim lil ba'th, domin suna musun tashin kiyama wa ma ba da da abin da bayan su. Wa inna muntazirun zalika, alhali mu ko muna jiran wannan dukun gare ku lin shahida ma yahillu bikum, da mu ga abin da ke aukuwa gare ku mun su aqibatu ma mugunya aqiba wa husnaha ko kyakkyawan ta da gare mu. Ku ba ku yarda da ita ba, ba ku tsammanin ta zo, to ku kai mu muna nan muna jira don mun san za ta zo da kyawun halin ta gare mu da rashin kyawun ta gare ku. Kun gane? To wala ma bayyana Allah ta'ala anna sabilahu al-mustaqim, kuma lokacin da Allah ya bayyana cewa hanyar wadda hanyar ce ta ƙwarai, wato mai ta take kuma wahidin hanya guda ne, wa anna hunaka subulan, bayan ta akwai wasu hanyoyi waɗanda an hana abi mana al-muslimina min ittiba'a, ya hana musulmi su bi su, wa tafarraqa bihim an sabil, domin wanda ya bi waɗannan hanyoyi wanda ba na Allah ba, to za su raba da mutane. Zakara fi ma ya fi wa gafiya an bata ga abin da ayar da aka ce annal ladina tabu tilka subul, duk waɗanda sun kaji waɗannan hanyoyi wanda ba hanyar nan guda ta ƙwarai ba, fa faraqu jan sun rarraba addinin su bi hada jin hanyoyin nan, kowa ya bi wannan kaza wannan kaza, wala fi al ba kan su ya suke ba.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
To ga bayanin su na ya zo. Innal ladina faraqu dan lalle waɗannan da rarraba addinin su bistilahi su sun ka saba ciki, fa akhadhu ba'dahu wa taraku ba'dahu, sun ka sake sun ka bar sake. Za su yi muna sallah muna azumi, duk mai sallah mai azumi ai musulmi ne, amma bayan haka nan sun bar Muhammadu sun koma ga wani Tijjani ko sun koma ga wani bakadiri ko kadiri. Wa kanu sun ka zan jama'a jama'a firaka, wata jama'a jama'a fi zalika ga wannan. Wa fi qira'atin fara, wato sun kararraba da addinin su, ai tara addinin sun ka bar addinin su allazi umiru bi, wanda an umarce su da bin sa. Wa kuma ahlul bid'ah, su ne mutanen bid'o'i wa turqil da hanyoyi na bata, mimman yad'una al-islam. In kace dan ne kuke hakan sai istighfari abba tawo salati abba tawo, za ka zan su kadda mutane. Kun gane ko? To ina ne ya tabi una hawa, suna bin son zuciya, wa yadquna muslimin, sarwana na musulmi bisa bi kalmatin su zama kalma musulmi, wa ilalihim da badda su an tariqul huda, daga hanyar shari'a, wa rahma, kuma su badda su daga hanyar rahma. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito an Muawiya qala qama fi da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muawiya yake manzo Allah ya kai cikin qala ya ce ala usaura ko inna man qablakum min ahli kitab, wadanda aka gabanin ku masu addini gabanin ku, wato Yahudu da Nasara, ibtaraqu ala 72 milla, sun kasu har abin nan reshe reshe daban-daban, wato a cikin aqida ya kasu 72. Wa inna hadhihi al-umma, amma wannan al'umma ta musulmi, tatabtariqu ala 73, wato za ta rabu abin 30 da abin 73, tintani wa sab'una fil nari, 72 duka cikin wuta suke. Wa inna hadhihi al-umma, wato guda ɗaya aljanna. La inna hadhihi al-umma, wannan al'umma tatabtariqu ala 73 wa wahida fil janna. A abin nan wannan al'umma za ta kasu wato 73, wato daga cikin su 72 duka suna cikin wuta, wa wahida fi jannati, guda ɗaya cikin aljanna. Wa hiya jama'a, ita ce wadda ta bi abin da annabi yake yi. Kun gane? A sai abin nan kamar misali mutum ya tashi akan rana ya ɗora sallah ko ya ɗora wani abu, eh ɗauke ta farilla, in an ce ba kyau sallah ba kyau. Kun gane ko? Don an ce ayi sallah, to amma da an ce ayi sallah sai an ka barta ko yadda kai ka ga dama kai akwai shari'a.
Wa an Abdullahi Ibn Umar, an rawaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Bani Isra'ila Yahuda sun kasu wato abin nan jama'a 72. Wa sataftariqu ummati ala 73 milla, amma wannan al'umma ta musulmi ta wayan annabi za ta kasu 73, kullu hadin nar, dukkan su cikin wuta suke, illa millatun wahida, sai aqida guda. Qalu, sai sahabbai sun ka tambaye shi, wa man hiya, wace ce ita ko suwa ne ita wannan al'umma ya Rasulullahi, ya manzo Allah? Kala ya ce man kana ala ma an alai, wanda yake akan abin da nake akan su ashabi da sahabbaina. Saboda haka ko ni mutum ke yi sai ina wani sahabi yayi wannan abu, in ba yi ba sai ce kai dan wuta ne. Sun ka raba addinin sun ka zan kashi kashi, lasta minhum fi shay, ba abin da ya hada ka da su. Lasta minhum fi shay, ba wani abu wanda ya hada ka da su. Ay ko ay anta minhum bariyun, kai ka barranta da gare su. Wa hum minka bur'a, kuma sun barranta da gare ka, ba abin da ya hada ka da su. Taqulu al-arab in fa'alta kaza falasta minka, in kai kaza ba ni tare da kai, walasta bi ka ba ka tare da ni. Ay kullu wahidin bari'un min sahibihi, duk wanda ya tsara wani abu wanda annabi bai yi ba, ba ruwan annabi da shi, kuma babu ruwansa da annabi. Ko ya kwana yana cewa yana son annabi, ƙarya kike da baki. Inna ma amruhum ila Allah, wa kuma al'amarin su yi musu sakamako zai koma ga Allah. Ya tawallahu, Allah shi ke jikinta yi musu hukunci. Thumma yunabbi'uhum fikra, sannan ya ba su labari a lahira da ma kanu yabanu game da suka suna aikatawa, ko ya jazuhu ya saka musu da shi. Fa innahum kanu jahilin, domin jahilai ne da halin ma suka buga hakikanin abin da sun kai. Za su nuna sai ka gana an su ya aƙibatu, ba san wato cutar aƙibar wannan aiki da suke yi ba. Ay yuzhiru lahum ala ru'usil ishhadi, wato yuzhiru ko yuzhiru, Allah zai bayyana mugun aikin su ala ru'usil ashhadi, bisa ga abin masu shaida ko ina cikin abin kiyama. Yace ga wannan sun ji Tijjani, ga wannan sun ji Kadiri, ga wannan sun ji kaza, duk abin da margani, duk ga inda za ku ko ta ko hisabi ba a yi musu. To ai ko mi an kaje tun da an kan kuma lafiya to dan sabbi.
Wai wannan rabo 72, rabo 72 da ake suna wuta. Wai ɗan ɗari suna ciki?
To ai inda sun samu shiga cikin waɗannan da sun gode. Don waɗancan masu mugun tauhidi, wannan ko sababbi ne, wani addini ne sabo sun ka amso daga Tijjani ko sun ka amso daga Abdul Qadir. Shi ko daga Allah ya amso. A ce wani addini ne sabo ba su
Da ɗan 70 da wani abu da yan ɗari na ciki da
ba da ba su ciki. Don lokacin da abin nan akwai wani shafi na da ni bayyana. Wato kan shi aka kafa kaza, shi abin nan ya kafa kaza, mutane sun kafa kaza, sannan babu Tijjaniya, sannan babu Kadiriya. Eh. Ana da wani shafi da abin nan. Ne kuma littafi? Littafi da insha Allah da sai ya tsaya. Ne abin da ke lokaci kuma abin.
Ga saurara ci gaba.
To ci gaba.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
To ba da sai ahli dalal bayan amma mutanen aka wal bid'a da mutanen bid'o'i wa ma fa idza zunna bihi, da kuma an ambata abin da za a yi masa sakamako da ranar kiyama. Bayan haka nan atba'ahu bi bayani qadari jaza'il alimin, nan ayar da aka yi ai wato ya bi ana bi da sakamakon gwargwadon sakamakon masu aiki da abin nan da abin da Allah ya ce ala taqa bisa da tsoron Allah wa tauhid da tauhidi tauhidul uluhiyya. Ko kun gane ko ne kalmatul muslimin ko ita ce wato kalmar musulmi, kalmar musulmi. Fa kala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya taho da abu mai kyawu, wa hiya kullu ma hasanahu shari'a, duk abin da shari'a take mai kyau ne ga ake mutum yayi haka nan ala wajhi kitab, kamar yadda Qur'ani yake wasu na da sunna, kaulan ko magana ce aw fi'lan ko aiki ne aw kuma ma ko kuma su duka gaba ɗaya kai yadda an kace. To duk wanda ya haka na falahu asharu amsalha, za a ninka masa ladar 10 ɗan aikin da yayi.
Ai jaza'a ko ashari hasanati, sakamakon wato ayyuka 10 kenan. Wa man ja'a bi sayyi'ati, amma wanda ya taho da mugun aiki guda ya yi kuskure, fa hiya kullu ma ra'athu shari'a, duk abin ne abin da shari'a, duk abin da yake ga shari'a ba daidai ba ne, to wanda ya zo da shi wala yujza, ba a saka masa illa misla, sai kwatan kwatan. A cikin kenan don haka wato ga hadisi ake cewa wato har goma goma ɗan aikin mutum da guda ya rinjaye shi, ai ina mutum kenan. Domin mugun aiki wanda ka yi kawai lada abin nan zunubi guda za a baka, amma aikin ƙwarai wanda ka yi lada 10 za a ninka ma, ba a ƙara ma. To wanda yake guda guda ɗinsa ya rinjaye goma goma ɗinsa, ai Allah kare mu. To wahum la yuzlamuna, kuma mutane ba a zalunta su waɗanda sun kaɗi abin da Allah ya ce, la yunqasuna, ba a rage su min jaza'ihim sakamakon su, ba a rage musu sai a komi, wato komi kai za a ba. Sannan kuma in mutum ba a ƙara ya yi mugun aiki ba a ƙara masa laifi. To ci gaba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To wannan wato ayar da ya karanta kuma sharaha ma'anar dinin Islami, an kai bayanin ya addini na musulunci alhaƙi wanda an gaskiya, allazi amara ta'ala nabiyahu, wanda yake Allah ya umarci annabinsa an yad'u an-nasa ilayhi, kiran mutane zuwa gare shi, hatta ya tabayyana liman arada rusulahu haqiqatuhu, har haqiqana addini da bayyana ga wanda ya niyya, wato ga wanda Allah ya niyya shi shiryar da shi. Wa yadillu man arada dalalata, to kuma wa yadillu man arada dalalata bil iltibasin, kuma da an bayyana wato wanda ya niyya bata, wato zai bayyana da bata shi bil iltibasin, babu wani rikici. Fa qala yake kul, an ka ce ma annabi ce innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle Ubangiji na ya shirye da ni zuwa ga hanya wadda an madaidaiciya, dinan wato ita addini yaman wanda aka yi sosai. Kun gane ko? Arrafani dinan qayyima, Allah ya sanar da ni addini wanda aka yi sosai, millati Ibrahim, wanda yake shine aqida ta Ibrahim. Kun gane ko? Hanifa, wanda ya karkata daga ƙarya zuwa gaskiya. Wa ma kana min mushrikin, kuma Ibrahim bai cikin masu shirki ne kira wanda ke shi kawo masa daga Allah. Kun gane? Ai lam yakun Ibrahim min bai cikin Ibrahim da kai. Saboda haka akwai wani abu da an ka ɗora rubutawa sannan ana wai don a karkatar da mutane. Aka ce wai abin nan Ibrahim, abin nan ubansa ya abin ya ɗauko gumakan ubansa yana yawo yana sayarwa saboda biyayya ga Ibrahim. To duba wannan magana. Allah ya sa akwai wasu ƴan abin ƴan sanda a wannan lokaci waɗanda sun kai imani, sai suka bi suna abin nan, suna karɓo waɗannan takardu. Kul.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
To kuma ka ce duk da bayanin addini, inna salati wa nusuki, wato sallata da wa nusuki da duk abubuwan da nake yankawa na ibada, kamar layya da hadaya da abin nan zanen suna da wani ne, wato ibada ce min hajji na hajji wa gairihi da wani sa, wa mahya rayuwa ta duka, ko ni zan yi ko da bacci zan yi sai yadda Allah yake yi, ko abin nan bayan gida zani sai in yi kamar yadda Allah yake, wa mamata haka na mutuwa ta kuma duka lillahi na Allah ne rabbil alamin ubangijin talikai. La sharika lahu.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
To da yake ko ni na Allah ne, ba yana ai babu abin da ba na Allah ba, amma abin da yake nufi sai in yi yadda Allah yake. Ina shine ma'anar shi. Kun gane, don wanda da ya kafirci zai fita daga ikon Allah. La sharika lahu, ba abokin tarewa ga Ubangiji fi dalika ga ayyukan da nake yi duka. Wa bi zalika umirtu, kuma da wannan tauhidi na uluhiyya an ka umarce ni in yi wa'azi. Wa ana awwal muslimin, kuma in na yi wa'azi ni ne farkon masu miƙa wuya, ai al-munqadin, ni ne zan fara yi a yi addini, ba wai abin da zama hela mazan mutane suna yi ina kallo ba. Ko ma to ni ne farkon masu miƙa wuya li amrillahi, ga umarnin Allah na hadhihi al-ummah, na wannan al'umma, ai awwalu man yusari'u ila al-imtithali bi awamirihi, ni ne farkon wanda zai fara yin abin da Allah ya umarta na ayyukansa. Laysa min khasa'isihi bal kullu ma'murin bi, ba da yake annabi shine farko, to ba shi ɗaya ba, duk mai yin wa'azi Ya kamata abin da zai wa'azi shi zai fara yi. Kun gane ko? Ma'mur bi yukuta da ban aslama minhu, da ai koyi da wanda yake kauya don kana wa'azi amma ba kai abin da Allah yake ba, ba mai sauraron ka ba shine ke dole ka ba. To ci gaba.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Duk da ga ƙarin bayani na musulunci na ƙwarai, hanyar ƙwarai. Kun ka ce a gaira lahi aljiraban, shin wani Allah nake nema ta zan ubangiji na? Ai ilaha abin bautawa, ai la adlu gaira, ban nema wani Allah. Wa huwa rabbu kulli shay'in, shine ubangijin komai, wa maliku, shine mamallakin sa. Wala takasuru kullu nafsin illa alaiha, ko wata rai ta yi wani mugun aiki, to ai mugun aikin nan ba zai kowa in tafi ga kowa ba sai akan ta. Wato mugun aikin wani bai shafa wani. Wala taziru waziratu wizra ukhra, sannan kuma ko wata rai tana nan ɗauke da nata laifi, to ba za ta ɗauki laifin wata ta ƙara da nata ba. Ba a ta bayin sa a cikin aljihu na in shiga da shi aljanna. Me kai ƙoƙari kai da naka, wato kowa na da laifi kuma ba zai ɗauki laifin wani ya ƙara da nashi ba. Rai mai ɗaukar nauyi za ta ɗaukar nauyin wani. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma makomar ku zuwa ga ubangijin ku yake, ya ku jama'a. Kai ne dukkan ma kun san in ta talifin ya ba ku labari da abin da kun ka zan kuna sabawa ciki, wato cikin addini. Saboda haka ba mai cewa na ɗauki laifin wani, ba mai ita na gafarta ma wani, sai dai in ya sace ma kuɗi kace na yahe ma, sai ka biya, ko kana bin sa bashi daga nan kace na yahe ma, in ya ce lahira ada yahewa don abin da za a yi.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
To wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ard, wato Allah shine wanda ya sanya ku wasu su maye wasu cikin ƙasa, waɗannan su taho su mutu ƴaƴan su ko wasu su taho su maye musu. Jamu khalifa ay ya khalifu ba'dukum ba'dan fiha, kasan kuna maye masashi ciki, wannan ya mutu bar ma wannan, ko a kore wannan, wannan ya dina, ko wannan ya yi tawaye ya kore mai rauni, wannan ya ce wannan ya dina. Warafa ba'dukum fawqa ba'd, kuma ya ɗaukaka sashen ku akan sashe daraja da darajoji, wani ya bashi dukiya, wani bai bashi ba, wani ya bashi ja daraja wa sharaf da ɗaukaka, wal quwwati, wani ya bashi ƙarfi, wani bai da rauni, wani ilmi ya ba wani ilmi ya ba wani ga gaira da wannan waɗannan suwofi. Kun ga kenan su hitawa, kun gane ko? To sai wanda an ka ba ɗaya daga cikin darajojin nan, kada ka ɗauka su naka ne ka ɗora alfahari da shi, Allah na iya amsewa su ba wani. Inna rabbaka sari'ul iqab. Yablu ka hiwa ta kuma abin da yasa Allah ya haka nan, bai mai da ku dukan malamai ko ku dukan ku attajirai ko ku dukan ku sarakuna ko dan ya jarrabe ku ga abin da ya ba ku. Ne ya zihira da muti a minkum, dan ya bayyana da mai da'a daga cikin ku al'afi, domin ko an ka ba ka an ka ga za ka gudanar da shi cikin jama'a, ko kana yi ko ka yi, Allah ya zai jarraba ka. Kun gane wato ko da zama malami mutum yayi, yana yiwa zama malami ne ya sa sanadin halaka gare shi. Shi ya fiya ma, domin malami in ya karkace sai dan mabiya yake wata ba hu shaytan kana min al-gawi. Inna rabbaka sari'ul iqab, lalle ubangijin ka mai gaugawar azaba ne ga wanda ya saba masa, tun da nan duniya sai ya kunya tashi. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle ubangijin ka mai gafara ne ga mu'minai ko mai rahama ne bihim ga mu'minai. Wa fil ayati, cikin ayar nan da muka ambata ta ƙarshen, akwai mina sifatul zatiya, sifofi na zatin ubangiji. Kun ga rahama da abin nan, gafara abin nan. Alwalidatu ala bina'il mubalagha, kun ga fa'il in an ce abin nan rahim mai yawan jin kai, kun gane ko shine mubalaga. Wa akadahu billahi, sannan ya ce inna rabbaka laghafur, wato lalle. وجعل خبر إن السابقة صفة جارية على غير من هي له للتنبيه على أنه تعالى غفور رحيم. Wato inna rabbaka innahu laghafur, wato ba wai ya tsaya ga wuri guda ba ko da yaushe, wato mai yawan gafara ne, mai yawan abin da magfiratan wa rahmatan mubaligan fihi ma ya kai iyaka gare shi. Wa ala annahu mu'aqiban bil ard ko Wato abin bil arli, wato kuma zai yi azaba, zai sakamako, wato na cewa za a duka maka ga aikin ka. Misali ban da uku kuma yana yiwa mutum ya yi laifi, amma da yake yana da imani a yi a sassauƙa mai. Ai magfiratuhu wa rahmatuhu la tatawaqqafu ala shay'in. Gafara Allah da rahmati ba sai ake sai dai abin nan mai kaza ɗaya ba. Wai qabu la yakunu illa ba'da suduri dhanbi, amma azaba ita ba ta zakkuwa sai in yayi alaihi ya zo. Rahama shi tana zakkuwa ko babu dalili, gafara shi tana zakkuwa ko babu dalili, amma azaba shi ba ta zakkuwa sai an yi. Kun gane? Wa qad istamala hadhihi sura, wa qad istamala akhir hadhihi sura, wannan aya ta ƙarshe ba ita a ƙarshen sura ba, wato ta tattara alama ta lamma narku, ta kunsa duk abin da sura ta kunsa na tauhidi ne, isbat tauhidi, na tabbatar da tauhidi, wannan nubuwata da annabci, wa risalatu abin nan da manzanci. Ne ne bambancin annabci da risala da manzanci? Yana yi wa mutum ya zan annabi amma ba rasul ba, shi ɗaya Allah ke faɗa ma shi kai shi ɗaya ko ma kake bai faɗa ma. In an ce ya gaya ma wani mutum guda ko mutane, ya zan rasul, ya zan manzo. Kun gane? Wali ba wahayi ake masa ba. Wato kowane waliyi ma'ana ce wato wanda a kusa ga Allah, wato kenan iyakokin da an ka yi an ka sa shi ciki bai ƙoƙarin ƙetarewa, wato ya zauna ciki. In yana ƙetarewa yana komowa sai a ce waliyin ne amun, kama kowane musulmi waliyin ne amun. Amma wanda yake bai ƙetarewa yana yin laifuka sai a ce waliyun khasu. Eh, ba san shi ba, Allah ɗaya sani, don an yi cikin gida wasu abin da yake yi sai Allah. Kun gane ko je shi yawo wasu abubuwan da yake yi. Eh, a kun waƙa ba ni kudrati kuma wato abin nan ya ta ita sura ta bayyana abin da cikon ikon Allah da cikon ilmin, wato ikon sa da ilmin sa, wal hikmar da hikmar da ya bayyana ciki, kamar ta kamar bima wa mata da kamar yadda wato sura ta fara haka kuma ta cika da haka ne sifati ta'ala ta fa ambata wajen Ubangiji. Walhamdulillahi rabbil alamin. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To ga wannan sura ita kuma suratul Araf. Araf wato wani gini ne tsakanin wuta da aljanna. Za a yi magana can. Wa ayatuha 206. Wato ayoyinta ne shi aya ne sun da shidda ne. Nazala ba'da Sad, ta sauka bayan suratul Sad. Fa hiya kabaqi suwar al-makkiyya bi wajhin ani. Wato ita kamar sauran surorin da na sauka Makka duka. To aliju mawadi al-aqida, tana bayani ga abubuwan da ya shafi aqida. Eh, tana jinya kenan abin aqida. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa, menene take karantarwa? Kama ake babin kaza. Wa inzaru man yatawallawna ghayra Allah, gargaɗi ga waɗanda ke jikinta wani Allah. Wato ai musu gargaɗi da halakin duniya wa azabil akhirah, ne ta za su halaka nan duniya da lahira. Kuma wa anna al-haqqa wal batil da'iman fi sirai, kuma wato gaskiya da ƙarya kullum ba a suke yi, ana ta jayayya ko kowa gogayya kuma yadda za mu gani. To bismillah. Alif, Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam lam mim sad. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Hada kitabun unzila ilayka, wannan wani littafi ne Qur'ani an ka saukar zuwa gare ka, wato magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun fi sadrika harajun, kada ka ga akwai wani kunci cikin kirjinka minhu da gare shi, an tuballighahu, kada ka ji tsoron kowa ga abin da ake tsoron kada a karyata ka iya faɗi. Yakin zira an saukan ma da shi don kai gargaɗi bihi, kai gargaɗi da shi, kai gargaɗi ga mutane da shi. Wa zikra lil mu'minin, kuma dan ya zan wa'azi ga mu'minai wato da shi. Sai kuma mun tafi bi domin su mu'minai su za su amfani da shi.
Wa kullum sannan ka ce musu ga abin da za ka musu na ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum, wato Allah ya ce ma annabi abin ka ce ma mutane kullum ka ce musu ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da an ka saukar zuwa gare ku na rabbukum daga wajen ubangijin ku shine Qur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wasu waliyai min dunihi abin da wanda ba Allah ba. Ai la tattabi'u gaira, kada ku yi wani sa ku tsina wanda ke za ku musu kafi ma sai da sabon Allah, da duk abin da wani ya faɗa ma da ka ba ya ba abin da annabi ya faɗa ba, to wannan ya ban abin nan ya ban wani kan shaytan, kada ku yi shi. Qalilan ma tadhakkarun, ana faɗa muku ko wani bayyana amma tunawar ku kaɗan ce, ba asuwa ku kaɗan ce. Kun gane? Sai a ta kamar wali wani za ka karya ne. To ba mun ka ce ba, Allah yake karya take yi. To ci gaba. Allah ko kamar kada
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
To wa kamin qaryatin, da yawa gari a halakana hawan wanda ke mun halaka shi, rana ihlaqaha fa anzarnaha fa abau. Da yawa gari, wato kullum gari yana na kafirai shi ya ƙarya, wato kauye kenan, domin na musulmi Madina ne. Wato da yawa gari wanda muka yi ya halaka shi, mun kai mai jinkiri ba mu halaka shi nan da nan ba, mun kai musu gargaɗi fa abu suka ki, fa ja'aha ba suna sai azaba mu ta zo musu bayatan cikin dare, aw hum qa'im, ko cikin rana suna cikin baccin rana, ai kailula sai a adina azaba ta zo musu, ai na imuna da jahila suna masu bacci da rana. Wal qailula istiraha, ai istiraha ne sun nahar, wato hutawa rabin rana shi ai qailula. Wa in lam yakun ma'aha nawm, ko da babu bacci inda yana hutawa da rana to sai a ce qailula yake ne. Ai marasin ja'a halalan, wato azaba suna zakuwa wani lokaci da dare, wani lokaci kuma tana zakuwa naharin da rana. Fama kana.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
To su waɗanda azaba Allah za su zo musu da dare ko da rana, fama kan da'awahum, ba abin da an magana su in za ba su na lokacin da azabar mu ta zo musu, illa an qalu fa sai sun ce inna kunna zalimin, lalle mu ne mun ka zan azzalimai, mu mun ka zalunci kanmu, an yi sai mun gargaɗi mun ka kawo wannan azaba ta zo gare mu. Kana da iradina an imani, wato mun fara kai daga imani har wannan azaba ta zo mana, mu hadda laifi in ji. Wala mas'alan
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Kuma Allah ya fara mas'alan alladhina ursila, lalle za mu tambayi waɗannan da an ka aika zuwa gare su, mutanen da an ka aiko annabawa zuwa gare su, za a tambaye su kun ji sannan kuma kun ka ki. Kun gane ko? Wato abin sai an yi musu hisabi. Wala nas'alanna al-mursalin, kun ba su ɗaya ba har manzannin da an ka aika sai mun tambaye su. Mun ga magana Isa lokacin da an ka abin da sauran annabawa. To abin nan za a wa annabawa tambaya kun yi da manzanci ni na ka abin sannan kuma ga mutane dan ba ku yi ba. Allah tsare mu. Wala naqus
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Wala naqussanna alaihim bi ilmin, kuma za mu bi musu da ilmi ya ce kai kaza rana kaza, kai kaza rana kaza, kai kaza rana kaza. Ko ne na kudura la nakadara Allah, za mu ba su labari an ilmin da ma fa'alu, bisa ga ilmi da abin da sun ka aikata ko ni ga sun rubuce. Wa ma kunna ga'ibin, kuma Allah ya ce ba mu zan waɗanda na faku daga abin da suke yi ba. An iblaji da kuma mun samu manzanni sun yi da manzanci. Wal umamul khali, haka nan kuma al'umma waɗanda sun ka wuce shi ma amilu ga abin da sun ka aikata ba mu sagar ba dan mun rubuce. To ci gaba.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To wal waznu, auna kuma ayyuka ko kuma adadin takardun ayyuka shi ma wato abin nan yawma idan a ran ranar abin ranar tambaya alhaq shi a gaskiya asabu shi aka tabbace au al adlu ko na asul wazni, wato shi a gaskiya shi ya adalci sai an auna komai.
Kama ta ƙwarar mawazin wanda yake ma'aunai sun yi nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Wannan ma'aunin nan musulmi ake wa, duk wanda aka wa awo to shi ya fara jin daɗi don bai da wani. Wa man khafa mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wa man khafa mawazinuhu, wanda yake ma'aunai sun yi sauƙi kenan abin nan ko ke na ƙwarai na mugu yayin da na ƙwarai. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne sun ka fara kawo nasu bi tasiri ha ila na domin sun mai da rayukan su za su shiga cikin wuta. Bima kanu bi ayatina yazlimun, ba abin da sun kazan suna yi na zalunci game da ayoyin mu, suna musun ayoyi. Ba da haƙƙi zulmun, domin mutum ya san gaskiya ya yi musun ta, to ya yi zalunci. To ci gaba.
في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
To sun ba da an zakara al'amara bi tibai ma unzila min Allah, bayan yayi umarni ya ambaci wato abin nan abin wato abin da an ka saukar daga Allah ko kuma hani an ittiba'i gairihi, wato abin da Allah ya hana kada mutum ya bi shi. Wa bayyana anna mukhalafata dalika, bayan yayi abin nan kuma ya bayyana cewa saba mu wannan yu'aqibul halaka, yana kawo abin nan halaka ta duniya cikin duniya, wala azaba kuma yana kawo azaba fil akhirati da lahira. To bayan wannan yazkuru fi ma ya fi ayar da aka yi ko ayoyin da aka zai ambaci ma afala ala nas, abin da an Allah ya zuba ma mutane ne min fununin ni'am, na ni'imomi waɗanda yake masu yawa nau'i nau'i, almujibatu lishukr, wanda sun ka wajabtar da mutane su gode ma Allah, targiban fi imtisal al-amr, wato abin da yasa Allah zai ce na muku wannan ni'ima, na muku wannan ni'ima, na muku kaza, dan ya faɗe su da kuka ce mun gode Allah, za mu bi abin da kace duka, wa ina billahi, kuma duk abin da ka hana za mu bari. Wa qala ya ce wala qad makkannakum fil ardi, mun ba ku iko cikin ƙasa ya ku bani Adam, mun ba ku iko cikin ƙasa. Wa ja'alna lakum fiha ma'aisha, mun ka sanya muku abubuwan ci ciki ba ko iri guda ba wanda yake za ku rayu da su. Kalilan ma tashkurun, amma ku gode wasu ƴan kaɗan ce ƙwarai, wato gode wasu akan wannan abu gode kaɗan ce ai mina ne ga ni'imomin da aka yi allati an amna alaikum, wanda muka yi muku ni'ima. In makanna lakum fil ardi, an makanna lakum fil ardi, na farko dai mun ba ku ikon ƙasa, wa ja'alna lakum fiha ma'aisha, muka baka muku ayyuka na rayuwa ciki. Wa in kuntum la tashkuruna illa qalilan jiddan, mun yi muku ko da yake ba ku godewa sai godiya kaɗan ƙwarai. Wala qad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Ko ku saurari waɗannan. Wala qad khalaqnakum, Allah ya ce hakika mun halitta ku ya ku ƴaƴan Adam. ثم صورناكم, sannan muka suranta ku cikin sura mai kyawu, sawwarnakum, mun ka sa cikin sura mai kyawu. Wa antum fi bahri, tun kuna cikin bayan ka ba ku fito zuwa ga uwa ba. Ai wa minan ni'am, akwai daga cikin ni'imomi allati an'amna alaikum, wanda muka yi muku ni'ima, khalqu abikum Adam, sai muka halitta baban ku Adam daga ƙasa. Thumma taswiruhu ala surati hasana, mun kai cikin sura mai kyawu. Wa taswirukum kadhalika, sannan ku kuma kun kai an ka suranta ku haka nan ala shakal alladhi antum alayhi, bisa ga sifa wanda kuke ba ya kamar maciji yana jan ƙasa ba yana da cikin sa. Walam naj'al suratakum mithla suwari baqi haywan, ba mu sanya sura ku kamar sauran dabbobi ba. Ku duba wannan abu. ثم قلنا للملائكة, sannan kuma ga wata ni'ima babba wadda an kai muku bayan wannan sura, bayan wannan ni'ima da an kai muku. Mun ka ce wa mala'iku isjudu li Adam, isjudu li Adam, ko sujuda ga Adam. An ka ce baban ku mala'iku su yi sujuda su gaishe shi dan girmamawa. Sujudu tahiyatan shine wato sujuda ta gaisuwa, bil inhina da dukawa. Wa tashrif al abd, wa tashrif al abd tashrifan lil abnai. Girmama uba ba girmama uwaye ya'ya ba ne. Wato kenan akwai girma, akwai ni'imar ta wuce girmama babanka, dan girmama wannan za ta zo gare ka. Kun gane ko? Wa zalika min amsina cikin ni'imomi. To faka jadi wato sai mala'iku duk sun kai sujuda, sun kai da'a ga Allah wajen girmama Adam, illa Iblisa, sai Iblis. Ai sajada al mala'ika kulluhum illa Iblis, duk mala'iku sun kai sujuda sai dai Iblis bai sujuda ba. A to a wannan lokaci yana tare da su. Lam yakun min as-sajidin, bai zan cikin masu sujuda ba. A sai kun ga ya zama tun da yake girmama babanku bayan Allah ya girmama shi. Kun gane? To ci gaba.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
To ku saurara. Qala ta'ala an Iblis, sai Allah ya ce ma Iblis, ma mana'aka alla tasjuda, wato me ya hana ka rashin yin sujuda? To kenan me yasa baka yi ba? Domin hani hani tabbatarwa ne. Me ya hana ka baka yi sujuda ba ga Adam idh amartuka, lokacin da ni umarce ka? Qala Iblis la'in, sai Iblis la'anan ne sai ya ce ana khairun, ai na hiki. Ya zan yi sujuda ga wanda yake? Ta yaya in shi? Khalaqtani min nar, ka halitta ni daga wuta mai haske da zafi ba mai iya taɓa ni. Wa khalaqtahu min tin, ka halitta shi daga laka ta ko wanda ya taɓa shi ya wanke hannu. Wan naru khairun min at-tin, wuta ta fi laka. Ko li'annaha jismun nurani, domin wuta jiki ne na haske. Wa qad akhadha, kun gane ko ita ko wata laka, wa qad akhadha tariqa sawabi, to shi abin nan shi sai yayi kuskure ga hanyar ƙwarai. Li'anna an-nara fiha al-khiffa, domin wuta babu natsuwa ciki, ko akwai? Wa kai ta tashin hankali ciki, wal irtifa kuma tana ci barbar, wal inqirab kuma ba ta tsaya wuri guda ba. Wa matinu amma laka fa sha'anuhu abadana natsuwa tana nan yadda take. Wa sabr da hankuri, ko ai mata ba ta taba kowa. Wal hilmu da ɗauka hankuri, sabr wa hankuri ba za ta yi fushi ba. Alhilmu ko an yi ma abin da ba za ka yi kuka ba. Shi ne hilmu. Wa tasabbut kuma kullum tana abin da za ka ba ta motsawa. Wa bi sababul hayat, kuma cikin laka ake sababin rayuwa, dan cikin suke shuka har abin nan. Kuna shuka cikin wuta. Wajen na da sababul halaki, wuta kuma akwai sababin halaka, duk wanda ya fada a sai nan bai san ba a hakan da yake gani kawai shi yake a abin nan. To, wato wannan shi yake wato dan lahin su don abin nan, ga shi ga inda an ga inda aka yi shi, ga inda aka yi shi. To, ci gaba.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala fahbit minha, sai Allah ya ce ba ya ce nan shaytan to fita daga aljanna. Wa qila min sama, ko ka fita daga cikin samai. Wa ma yakunu laka an tatakabbar fiha, ba shi halatta gare ka kai girman kai cikin aljanna ko cikin sama. Fa kharuj minha, ka fita daga gare ka ba. Innaka min as-sagirin, kai kana cikin kaskasassu, domin mai girman kai abin da aka sakamakon sa a kaskasta shi. Ai azali ne kaskasassu. Fa jaza'u takabburi at-tadlil, abin da aka sakamakon girman kai a walakanta mutum. Wal mutakabbiru la yalinu anil adawa, kullum cikin kiyayya take, ba sauƙi. Bal yatafakkar fi wujud al-intiqam, kullum tunani yake ya zan ce in masa ba. Wanda fa kullum tunani yake ya zan faɗa don abin a walakanta ne. To, kana ga abin da yake.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
To da an ka ce ya fita daga cikin aljanna ko ya fita daga cikin sama, maimakon ya ce na tuba, sai tunanin zai yi ya zai sa Adam ya halaka. قال إبليس يطلب من الله, yana nema ga Ubangiji an ya mudda fi umri, ya tsawaita ranshi, liyantaqima min Adam, dan ya yi azaba ga Adam, kirama gare shi. Alladhi huwa sababu halaki, shi yayi na sababin halaka, saboda haka ni ma sai na mai azaba. Allah ina son an zai ka yin jinkiri kenan ka bani dogon rai ila yau a sun har ranar da ake tayar da su. Ashe ya san kenan akwai ranar tashin kiyama, wanda ya kai tashin kiyama zai kuma mutuwa. Yana cewa kenan a bashi rayuwa har abada ba zai mutu ba, don kada ya mutu. Kun gane ko? Kana.
قال إنك من المنظرين.
To, qala, sai Allah ya ce masa, qala Allah ta'ala lahu innaka min al-munzirin, kana cikin waɗanda an kawa jinkiri. Wa fi ayatin ukhra ila yawmil waqtil ma'lum, amma ba jinkiri har ranar da za a yi bushi na busa ta ƙarshe ba, ta farko da kowa zai mutu ranar sai za ka mutu. Kun gane ko? Wato shi ne abin nan lokacin busawa na ƙarshe, waqtin nafhati al-ula. Falamma alima Iblis bi ta'khir umrihi al-madlum, lokacin da gane an ba shi lokaci mai tsawo, to ga abin da yake, aha, na samu lokaci da zan harka Adam da shi da ƴaƴansa, wanda yake su asababin halaka ta. Ga abin da yake.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To qala, sai shaytan ya ce ma Allah, fa bima aghwaytani, ina rantsuwa da ƙasarwar da kai yi min, la aqudanna lahum siratal mustaqim, lalle zan zaune musu hanya kawai da adda ta duk hanya ta ƙwarai zan ta in ne ta in karkatar da su. Kun gane? Wato Adam da shi da ɗansa ya ba shi Adam zai haifi ƴaƴa, wato zai hana su bin hanyar ƙwarai. To kuma la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To kuma sai ya ce la'atiyannahum, wallahi zan zo musu min bayni aydihim, gaba gare su zan taho dan in karkatar da su. Wannan kan kuma zan zo musu daga baya inda ba za su gane ba. Ai aka wanke su idan ina fuskantar zuwa gare su bil idwa da halkarwa gaba gare su da baya gare su. Wa ana aymani, amma ban zuwa daga dama. Wa an shima'ihim, kuma wajen hagu ba zan zo ba. La ya fi min aymani, ba zai zo daga wajen dama ba, wala min shima'ihim, kuma bai zuwa daga wajen hagu. Li wujudil mala'ika al-kataba, domin kuma akwai masu rubutu suna da mala'iku, saboda haka daga gaba ko daga baya. Wa an li nafi kenan. Wa qala Ibn Abbas wala yasdu an yati min fawqin, kuma ba sai daga sama ba. Dan ne li Allah ya kula bainal abdi wa bainal rahmatillah, don kada ya maka sai tsakanin Allah da rahama da ba an bawa da rahama Allah. To ba za saboda haka ba zai zo daga sama ba ta'ala. Wa kadhalika la yati min tahtin, kuma ba zai zo daga ƙasa ba aidan. In ma da annahu mutakabbir, mai girman kai ne, mai girman kai da yin ƙasa, saboda haka zai dukawa. Fa yuhibbul uluwa, yana son ɗaukaka. Wa amma al-ityan min hakum wa imma al-ityan min hayna sirr, ko kuma in ya zo daga ƙasa ya soki mutum gudu zai yi, saboda haka ba zai zo ba. Wa yanzu ma ko ma ata wanda aka zo ba zai hindu gudu. Wa huwa yuhibbu talifa al hali san shi ke dan sai ya kai ta lallashi ta yarda. Ko la kan shi ba kan yake koyi mutum ba, lallashi yake kamar shi na ƙwarai ne gare ka har ya tura cikin halaka. Allah kai. Sannan ya ce zan yi muku haka, wala tajidu akthara shakirin, wallahi ya Ubangiji ba za ka samu mafi yawan ƴaƴan Adam masu godewa ba, lima an amsa alan gari da kai ba za su gode ba. Wala yu'minuna, ba za su imani da kai ba. Wala yamtasiluna amma kuma ba za su bi umarnin ka ba. Duk zan yi ƙoƙarin halaka su. Su gudu ba kai hali Allah kai. Qala.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Saboda mazmuman wanda aka aibanta, madhura wanda aka tunkuɗe daga rahama Allah ka fita. Lama litta baka minhu, to wallahi wanda ko in Allah na rantsuwa da kansa, wanda ya duka daga cikin su, daga cikin ƴaƴan Adam, da amla anna jahannama minkum ajma'in, lalle zan cika jahannama daga gare ku da kai da su ajma'in da gaba ɗaya. Ai mun ka da zuriya ka da kai da zuriya ka, domin ya ce yana da zuriya kamar da Adam yake da zuriya. Wa minan nas, kuma da mutane. Wa fihi taglibul hadir ala al-ghaib, an ka ce minkum. Kun ga minkum wato la sai dan da can da Adam na sannan amma yanzu an ka ce mu an shigar da mu. Wa bil jumlati ma'ana jaza'i ko man ash-shar'iyya, ay man tabi'aka u'azibuhu ko u'azibuhu, dan ya ban shi ana iya mai marfu'i, duk wanda ya bi ka dan ya azaba zan shigar da shi cikin wuta. Wa fi ma ya fi min al-qissati ko ma ajana to bismillah wa ya adam ko anta.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To wa ma ya fi min al-qissati nan wato ga qissar abin Adam bayan shaytan yayi wannan rantsuwa. Wato ga kisa akwai zikirin ni'matin lahi da Adam, akwai ambaton ni'imar da Allah ya wa Adam da iskani fi huwa wa zawjatuhu wa zawjatihi fi janna, wato an saukar da shi cikin aljanna ya zauna da shi da matarsa. Wa anna al-isgar ko li nasihatin abin, kuma za a nuna wa in mutum maƙiyinka ne To in yana yi ma nasiha kada ka saurara, ƙoƙari yake ya karkatar da kai. To kurijul insani min ni'ima, wato saurare ga abin nan wasiyar makiyi da mutum take yi daga ni'ima. Aw tusabbibul isyana al-musabbib lil khuruj min an-ni'ma, ko kuma ya nema hanya ne ka bi mugunya hanya don ya tafi da kai daga ni'ima. Wa anna tawbata taruddu ma fata min an kuma zai nuna wa in mutum yayi laifi ya tuba, to ni'imar da ta kuce masa saboda laifin Allah zai mayar mai. Ga kina Allah ya ce wa Adam, uskun anta, ka zauna kai wa zawjuka da matarka, ku zauna aljanna aljanna Hawa, ba ta ba Hawa ɗaya ga Hawa, wato ku zauna aljanna. Fa kula na haka ce kuma ku ci ku biyu inda duk kun kaso ga ƴaƴan itace nan ba sai kun noma ba. Wala taqrabu hadhihi shajarata, amma kada ku kusanci wannan itanya bil akali da shi min hada da shi wannan itanya an hana ko hiyar jinda wato alkama. Wa takuna min zalimin, in kun ci ko za ku zan cikin azalimai don kun yi abin da na hana ku, wato masu zalunta da an su kuma ga kawunan ku lisa da kuma ma yi kurji kuma domin kun yi sababin abin da zai hidda ku daga cikin ni'ima allati takuna amani bi hawan da kuna jin daɗi da ni'ima da cikin janna ta masa an wanda kuna jin daɗi da cikin aljanna. Kada ku abin kada ku in kun ci kun ci kanku. Ko wa wasu lahum shaytan.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To ikan abin alkama wuri wurare daban-daban yake. Akwai wancan da aka nuna ma Adam an ka fitar da taba, sai shaytan ya tafi da shi ga wani ice na daban. Sai huwa za su lahum shaytan, sai shaytan ya sa musu waswasi da shi da matarsa liyubdi lahuma ma wudu anhuma, dan ya nuna musu abin da an ka rufe musu nan sa an mana al'aurarsu, domin ya fa duk wanda ya ci wannan ice, duk wanda ya laifi ni'imar da aka gare shi ko ta fitar da tarihi ma jikinka, shi ita ma ni'ima ce da ya ce wata abin da zai faru, wato duk suturar da an ka ba su duk za su tsirara. Kun gane ko? Wato ya kawo su dan ya nuna musu wato wa kana la yarjanu hada ba su gani al'aura su min an fusi ma da kansu ba su gani wala ahaduhuma min al-akhar man mun ganin nauyin abin nan sai mutum ya kawo babansa kusa ko kakansa kusa a ce shi an kawa. Sai mutum ya kawo kusa gare shi zan mutum da nauyin abin nan. Ai zahara da kullum minhuma qubulahu, ko wani wato al'aura shi gaba gare shi ta bayyana gare shi, wasu ba ne da aka al'aura wani abu guda, wato in suna ganin sa yana ganin sa ɗaya babu wance wa duburahu da bayan sa wasu min kullum minhuma sawa, ko wani wato sai a sawa, wato abin muni na gani لأن انكشافه يسوء ko يسوء صاحبه, wato domin wato in mutum al'aura shi ta kura ne, wato an muna na masa. Wa qad ya yamsubana alaihim min warqil janna. To shikenan Adam gashi ya zan tsirara, mata shi ta zan tsirara, sai suka zan suna ɗebo yan ganye na abin nan na itacen aljanna suna lulluɓawa ga jiki, suna ratayawa. Kun gane ko? Dan yamsubana alaihim min warqil janna, shi kuma yana in sun sa sai hubbe. Wana da kuma rabbuhuma, sai ubangijin sai kire su, ya ce alama an hukuma an tarki masjida, a ce ba hana ku wace isanya na ce ku ba. Wa aqul lakum, kuma ban ce muku inna shaytan lakum adu mubin, shaytan gare ku makiyi ne mai bayyanan da kiya, ban gaya muku ba bayyana adawati, ban gaya muku ba. Laysa qari qala rabbana.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Da Allah ya musu wannan tambaya, qala sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kanmu bima ce kina wato zan saba da mun kai ma. La in lam taghfir lana, ya Ubangiji in baka yi mana gafara ba, wata hauna in baka yi mana tausayi, in baka yi tausayin mu ba, lanakunanna min al-khasirin, lalle za mu zan cikin masu hasara. To qala.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To ba aka gafarta musu, amma kuma sai an yi ladabi. Qala sai Allah ya ce musu ihbitu, ku sauka daga aljanna. Kun ga ba don wannan ba kenan da yanzu muna ta mun huta. Kun Gane ko ai ku sauka nan kan ga da yawa ku duka da mai kamar kuma da inda kun ka tara alaihi da yake nan zai kuma Najeriya ko eh da illa alaikum ko ba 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 lokacin da bana abin. Sannan kuma za a sa kiyayya ga kafin ku dangin ku ya'yan naku kuma za a sa ku ta kiyayya da juna da ta ana yi. Wala kun bilal mustaqarrun, kuna da wurin tabbata cikin ƙasa, ai makan istiqrar, za inda za ku zauna, wa mata'un da jin daɗi ilahi na har zuwa ga lokacin ajalin su dan kalifi da ajaluku, ko wanda zai samu dan gidan da ya zauna har ajalin sa ya tsare. To qala fiha to.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala, sai Allah ya ce fiha tahyawna, cikin ƙasa za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma cikin ƙasa kuke mutuwa, wa min ha tukhrajun, daga ƙasa kuma za a hidda ku bil asafin kiyama bil bina'i lil fa'il wal.